Yadda ake damuwa da ran ɗaliban idan an zo an ɗibe su a makaranta ake ta ƙoƙarin ya za a yi sun fita, haka fa ya kamata a ce an damu da rayukan raguwar mutane. So da a wannan ɓangaren muna kira da a ji tsoron Allah, a duba rayukan mutane duka a matsayinsu na 'yan ƙasa, yadda ku wa'incan suke da haƙƙi in abu ya faru a bibiya, dukkan raguwar al'umma suna da haƙƙin in abu ya faru a bibiya. Gwamnatin jihohi da gwamnatin tarayya da ake ba su allocation da sunan tsaro. Kiran da zan yi na biyu shine, tun daga mutumin da yake ƙauye mafi zama ƙauye, yana fa da haƙƙi cikin wannan dukiyar tamu ce ta 'yan ƙasa gaba ɗaya. A ba shi ruwa, a kula da ransa, a yi kaza, a yi kaza. To amma al'asafi shadid, tare da baƙin ciki mai tsanani, abin da ke damun mu yanzu, wallahi mun yadda rai kowace rai rai ce, amma ku lura da wani abu da ake yi a Najeriya. Wa'annan da suka samu kansu a wannan halin, muna roƙon Allah ya yi musu mafita. Duk kuma wani wanda yake tsararre a hannun mutanen nan, Allah ka yi masa mafita ya fita daga hannunsu. Amma ku lura da wani abu da ake yi yanzu, wannan 'yan makaranta ne aka je aka ɗiba. Ko kun lura da cewa idan aka ce an je an ɗibi 'yan makaranta a matakin secondary school ko firamare ko jami'a, hankalin 'yan siyasan mu da gwamnati da hankalin duniya ya fa tashi sama da a ce an je an ɗibi raguwar mutane wayanda ba su da alaƙa da makaranta? To abin da muke tambaya, wayanda aka samu a makaranta da wayanda za a je a tarar da su a garuruwansu suna zaune a ɗibe su, dan Allah duk ba mutane ba ne? Dan Allah duk ba rayuka ba ne? To me yasa waɗanda aka same su a makarantar boko in an ɗibe su lokacin ne hankalin duniya ke tashi, amma wanda aka same su a gidajensu, kai wani lokaci cikin mutanen da muka karɓo a gurare mabambanta, yanzu kaman Kacalla ɗan Sa'adi da aka karɓo mutum 100 da wani abu a hannun shi, ai akwai waɗanda ɗaliban makaranta ne, amma da ba a makaranta aka kama su ba, ba wanda ya damu da su. So ma dama dukiyar nan ta 'yan ƙasa ce ta duka, irin yadda ake damuwa da ran ɗaliban idan an zo an ɗibe su a makaranta ake ta ƙoƙarin ya za a yi sun fita, haka fa ya kamata a ce an damu da rayukan raguwar mutane. So da a wannan ɓangaren muna kira da a ji tsoron Allah, a duba rayukan mutane duka a matsayinsu na 'yan ƙasa, yadda ku wa'incan suke da haƙƙi in abu ya faru a bibiya, dukkan raguwar al'umma suna da haƙƙin in abu ya faru a bibiya. Wannan mu shine kiran da muke na biyu.